Ke, ya haka? Ki banza mara kunya, ya zaki zo nan kina tumna mana cingon haka? Ko sallama ba?
Ka ga dakata malam, ka ƙara zagi na daga zuwa cin arziki.
Allah wadar irin wannan arzikin. Arzikin da bai kai ka ko ina sai wutar jahannama.
Kaga, dakata, ba zuwa ne don ka ci min fuska ba.
Ke dai Allah shirye ki.
Amin, ba zan ƙi ta taka ba, an ce da ɓarawo guga. Kaga, ina da ka bashi ɗin?
Me yana tun ɗazu ki kira sa a waya?
Na kira shi, wayar shi ba ta shiga. Amma bari in daɗa try. Na kira shi ba ta shiga, amma bari in bari gobe na dawo.
Kin ga baiwa Allah. Kai ki sha mana shawara. Ki haƙuri can in kin je kin sha barki.
Likita bayan ce zama. Ki aka cewa a shan sigari nan asibiti. Ware, aka ce ki ware.
Hajiya, gaskiya abin da yake damun ki ba aljanu ba ne. Domin ba aljani ba, yanda ne karatun nan ko bakin ifritu ne sai ya magana.
Ni ma abin da na gaya mata kenan. Yadda ka faɗa haka na faɗa mata.
Malam, suna neman shafarsa ko kuma suna so su buɗe mishi ido saboda abubuwan tashi hankalin da yake gani.
Haka ne. Haƙiƙa ba aljani ba ne ba. Zai iya kasancewa haka, amma a yanzu dai ba aljanu ba ne ba. Sai dai ina ganin haƙiƙa ƙwaƙwalwarsa ta samu matsala a wani ɓangaren.
Kai malam dakata. Ƙwaƙwalwa ta lafiyar ta ƙalau, babu abin da yake damun ƙwaƙwalwata.
In lafiyar ƙalau, to me yake samun ka?
A to ni za ka ni na kira ka na ce ka zo ka yi min addu'a wannan abu na damuna? Ni na kira ka?
A'a.
To kaga sai ita wacce ta kira kan sai ka mata bayani ko kuma ita ta maka bayani.
Idan kai baka san abin da yake damun ka ba, ni na san abin da yake damun ka saboda ni kaɗai nake ganin wannan tashin hankalin ba tare da kowa ya gani ba, don haka akwai abin da yake damun ka.
Ko kuma ke da ke maganan akwai abin da yake damun ki ba?
Ni kuma?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ka daɗe kana wahalar da ni. Alhamdulillah. Ha, akar makalla. Lafiya? Wani abu ne ya faru?
Kai, kai daktar Allah. Kai, waye kai? Waye baka izinin shigowa cikin gidana? Ban taɓa ganin shi ba. Ban san daga ina yake ba, waye shi?
Haba Dr. Bashir. Ya za ka ce baka san ni ba? Wani abu ne yake faruwa?
Waye Dr. Bashir? Kin gani ko? Kai, kai, ka fice daga gidan na giya ba ko? Ko ba ka ji ne?
Dr. Bash.
Na'am.
Ba sunanka Dr. Bash ba ne?
Kai, kai ma ka zama cikakken mahaukaci. In ba ka da hankali ba, ni za ka gaya wa haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin kake zagi?
Sai kuma ku yi, ai kanku ake ji, wai mahaukaci ya faɗa a rijiya.
Malam, kana gani dai ko? To haka yake, yanzu nan zai aikata abu kuma yanzu zai ce ba shi ne aikata ba, amma yanzu ka gani da idonka. To haka abubuwan suke tafiya. Na rasa gane wannan al'amari daga inda yake. Inna ilaihi raji'un.
Babu wani mataki da za a ɗauka wanda ya wuce roƙar Ubangiji gafara kuma a tsananta addu'a a gare shi. Shi ne kaɗai hanyar da zai sa Dr. Bashir ya warware.
Alamu sun nuna ka san wani abu ne da yake damun shi game da rashin lafiyarsa. Kai mana bayani don mu samu fita yadda za mu yi.
Labarin ya soma ne daga tsakiya ya kuma dawo baya, sannan ya koma ƙarshe. Ma'ana wannan rikitaccen al'amari ne.
Eh, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita bokan Turai, likita Turai, likita bokan Turai.
Wa alaikum salam. Dawo. Sannu da zuwa. Ya jikin?
Wallahi da sauƙi, duk na bi na gaji ma.
Me likitan ya ce miki?
Likita ya ce ina da juna biyu.
Dakata, ba na son wasa. Da gaske kike? Don Allah ciki ne?
Zan maka wasa da komai amma ba da wannan ba. Da gaske nake.
Ban shirya haihuwa ba. Duka duka yaushe muka yi aure zaki zo min da maganar ciki?
Yanzu Mahmud, maganar cikin nawa ne babu daɗi a kunnenka?
Look, ni ban ce haka ba, amma gaskiya ya kamata ki sani ni ban shirya haihuwa yanzu ba.
To ai ciki ba a shirya mishi tunda ba kuɗi ake sawa a siya ba ko?
Don haka kawai ki zubar da shi. Haka nake muradi don ban shirya haihuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba zan iya zubar da cikin sunna ba.
Dole ki yarda ko kin ƙi ko kin so. Tun daga wannan lokacin na ji na tsani matata Hajara. Duk da irin biyayya da kulawa da take bani. Salamu alaikum gimbiya sarauniyar mata. Ga lemo na haɗa miki saboda irin wanda baki taɓa sha bane wannan lemo.
Mijina kenan. Akwai maganin hana ɗaukar ciki a cikin lemon nan.
Kamar ya? Ban gane akwai maganin hana ɗaukar ciki a nan ba.
Da idanuwa na fa naga kana saka min. Ko kuma ka yi musu ka fito da na cikin aljihunka.
To sai me? Dan kin gani ina zuba miki maganin hana ɗaukar ciki. Ba dai kin sha ba?
Na sha. Kuma kana tunanin idan na ce maka ina da ciki ba za ka yi mamaki ba?
Dole ne mamaki, saboda na san ba za ki yi shi ba, domin irin magungunan da nake baki.
Duk da irin magungunan da kake bani, za ka yi mamaki idan na ce maka ina ɗauke da juna biyu?
Kina nufin kina da ciki duk da magungunan da kike sha?
To gaskiya ka yi kuskure. Duk wayanka ba za ka yi Ubangiji ba. Yanzu haka ina ɗauke da ciki wata 3 a cikin jikina. Ka taimaka ka bar min cikina don girman iyayenka. Shekara na 6 kenan da yin aure. Duk ƙawayena sun haihu, ni kaɗai ce ban haihu ba. Ka yi haƙuri, ka bar min cikina. Na yi maka alƙawarin daga wannan ba zan sake ɗaukar wani ciki ba.
Shi kenan. Ki kwantar da hankalinki.
Ka yi min alƙawari za ka bar min shi?
Na yi miki. Na yi amfani da wannan dama sai da na zubar mata da ciki tare da taimakon Dr. Bash. Ta yi kuka, ta gaji, amma saboda tana sona muka ci gaba da zama. Daga wannan lokaci na dinga amfani da ƙwayoyi na hana ɗaukar ciki ba tare da ta sani ba a ɓoye. Kwatsam sai na ga ta ɗauki ciki na wata 3 baya.
Can al'amari mu rasa kansa da farko. Alhaki kwikwiyo ne likita gashi ya ɗauko.
Assalamu alaikum. A'a, ranki ya daɗe, kina nan kina huta.
Wallahi ya aiki.
Kina jin daɗi fa. Lafiya lau, yaya?
Ya aiki.
Yaya? Lafiya lau. Yawwa.
Bari an kawo mana abinci, dama kai nake jira ka dawo sai mu shiga.
Yi zamanki. Wani fayil na manta nake tunanin na bar shi a ɗaki.
Ina ka ajiye?
A nan cikin ɗaki wani mai ruwan ƙasa-ƙasa.
To, in duba maka kenan?
Yawwa.
To shi kenan, bari in duba.
Uwar gida sarautar mata.
Eh, likita ya ga ta kansa kan turbar da ya ɗauko mai irin halinsa ƙarshensa ba zai yi kyau ba. Ga rikitaccen al'amari mu rasa kansa da farko.
Ban gani ba fa.
Ba ki gan shi ba?
Baya ciki.
To ko na bar shi a mota ne?
Allah, baka duba ba?
Ban duba ba, amma bari in je in duba.
To ba damuwa. Ina kuma za ka je?
A, ai kin san sauri nake na gaya miki shi ne ma kawai ya kawo.
Shi kenan.
Allah ya sa.